أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa da abokan arziki, muna ma kowa fatan alkhairi a duk inda yake, a duk inda ya samu kansa. Insha Allah, cikin izinin Allah, yau za mu fara karatunmu na littafi mai albarka, littafin Nahawul Wadi. Za mu fara karatunmu na a cikin littafin Nahawul Wadi, insha Allah, ismi na ibtida'i. Kuma maudu'in karatunmu shine aljumlatu almufidatu, ma'ana sentences. Ta yaya za ka haɗa sentences, ma'ana jimla mai amfani wajen Larabawa, ya suke ce mata, ya take farawa, ta yaya za mu fara, za mu gane cewa wannan ita ce jimla mai amfani? Shi ne karatunmu na yau. To na'am, ba tare da bata lokaci ba, za mu bayani. Shi dai nahawu shi gishiri ne na karatun Larabci. Idan kana so ka iya Larabci, gaskiyar magana dole sai ka haɗa da nahawu. Shi ne za ka tattaka, ka tattaka har ka iya Larabci. Kuma ba wai Larabci ba iya magana, a'a, in kana so ka zama duk littafin da aka kawo za ka iya karatu, ka fassara, ka gane ina aka dosa, sai dai a ƙara maka bayani. Gaskiya sai wanda sai ka ɗan sami ilimin nahau, ko da bai da yawa. Saboda in baka sami ilimin nahau ba, za ka yi ta tafiya, za ka yi ta zama a guri ɗaya ne, komi sai an gaya maka. To amma kasantuwan ka samu ɗan ƙanƙanin karatu na nahawu, sai ga komi in an gaya maka kaɗan, in an gaya maka biyu, za ka iya mai da shi takwas su zama 10. Ta wannan shine yana daga cikin fa'idan ilimin nahawu. Na'am, Allah ya sa mu dace. Malam, za mu kamar yadda za mu ɗauki karatunmu, za mu riƙa tafiya akan ƙa'ida ne. Za mu fara tafiya akan ƙa'ida, mu karanta ƙa'ida, ka ji abin da ƙa'ida take cewa, sai mu dawo mu bi misalai. Ina ga ba mun bi bahasi ba. In muka karanta ƙa'ida, sai mu bi misalai, sai kuma mai li'irabin misalai ɗin. Haka za mu riƙa tafiya da karatu. Ina fatan kowa ya fahimci yadda za mu riƙa tafiya da karatun namu. Ma'ana, za mu karanta ƙa'ida mai bayani, ka ji yadda ƙa'ida take, sa'annan sai mu koma misalai mai bayanin ga yadda yake zuwa a misalai, sa'annan sai mu koma mai li'irabin misalan nan. Amma ka sani, idan kana so ka ji daɗin karatun, ƙa'idan haddace ta ake yi. Ka haddace ƙa'idan, saboda shi zai baka daman ka iya ka gane abin da ake cewa. Na'am, wannan shi ne ɗan shawara da zan ba 'yan uwanmu ɗalibai. Malam a nan gurin yake cewa ƙa'ida gashi nan: التركيب الذي يفيد فائدة التامة, jimla ko sentences ko tsarin karatu ko tsarin har haɗa karatu wanda ke ba da fa'ida a ce ya cika, lalle wannan ta cika sentences mai kyau, jimla mai kyau, yusamma jumlatul mufida, ana ke mata mene? Jimla mai amfani. Wa yusamma aidan kalaman, ana ce mata kuma magana. Duk jimlan da ta ba da fa'ida aka fahimci wannan, an fahimci abin da ake nufi, an ringa fahimci abin da aka rubuta, shine ake ce mata jimla mai amfani, kuma ake ce mata magana. A wajen malaman suwa ne? A wajen malaman nahawu. Idan jimla bata ba da fa'ida ba, komin yawanta, ko ba a fahimci abin da ake nufi ba, komin yawanta, komin karancinta, a wajen malaman nahawu ba za a ce mata jimla mai amfani ba, ba za kuma a ce mata magana ba. Aljumlatul mufida, malam ya ce jimlan da ake kiranta jumla mai amfani, kada ta tarakkabu min kalimataini, hakika zaka ga ta iya farawa daga kalmomi biyu, kalma biyu za su iya hawa. Wa kada ta tarakkabu min aksar, hakika zaka iya samun ta daga kalmomi abin da ya kai 1000 ko abin da ya kai duka Alqur'ani tun daga Bakara har Nasi. Almuhim, tana farawa daga kalmomi guda biyu ne, shine daga nan ta hawa ta ci gaba. Wa kulli kalimatin, malam ya ce kowace kalma, fiha, a cikin kowace kalma za ka iya ta'addu juz'an mina, za ka ganta da yanki, ma'ana kowace kalma da iyakacinta, kowace kalma akwai iyakacin da ake ajiye ta. Na'am.
Malam shine ke mana bayani. Na'am, to yanzu malamin ji ya mana bayani akan menene jimla mai amfani, ya mana bayani akan ya za mu yi magana jimla mai amfani. Shine za mu ga ta fara daga kalmomi biyu kuma sai ta ba da fa'ida, an fahimci abin da kake nufi. Kuma kowace kalma malam ya gaya mana tana da yanki nata, ba kawai a jere suke ba, a'a, kowace kalma za ga iyakacinta. To wannan ka'idan da ya gaya mana yanzu za mu je misalai mu ga shin abin da ya faɗi haka ne ko ba haka ba. Shine za mu bi shi ka'ida, ai za mu bi shi misalai mu ga abin da malam ke nufi. Al'amsula ya ce ga misalai nan. Idan ka ce albustanu jamilun, kaga albustanu tana da iyakaci, jamilun tana da iyakaci. To kaga na farko ya ce dama kowace kalma za ka ganta da yanki nata. Kaga albustanu daban, jamilu daban. Na farko kenan mun samu wannan abin da ya faɗi ya cika. Sai mu duba mu gani shin da ya ce mana allazi tatarakau min kalimataini, tana fara da kalmomi biyu, shin kalmomi biyu ne? Albustanu kaga kalma ɗaya ne, jamilu kaga kalma biyu ne, ma'ana ta cika ka'ida. Eh, lalle ya fara daga kalmomi biyu. Na'am, malam ya ce mana kuma tafiyar fa'idatu tamma, tana ba da fa'ida ma'ana cikakkiya. He mu fassara mu ji shin da ya maganan da ya ce hakan ta fassaru, da ya ce albustanu jamilun, gona mai kyau. Shin idan ka zo abokin sauraron ka ce mashi gona mai kyau, shin ya fahimci abin da kake nufi? Za mu ce eh. Ka zo kana ba abokinka labari ka ce gona mai kyau, ai ya gane gona ba ta yi rashin kyau ba, ta yi kyau. Kaga ya fa'ida, ya yi fa'idanta, ya gane abin da kake nufi. To tun ya gane abin nan, kaga ya cika ka'idojin nan guda biyu. Na farko ya fa'inci abin da fa'idatu tamma, ta ba da fa'ida cikakkiya, ka gane abin da yake nufin an fassara, to za a ce mata magana. Na farko kenan. Shin na biyu kuma, shin ta hau daga kalmomi biyu ko ku kalmomi ɗaya ne? In dai ta kai kalmomi biyu, eh, ta kai kalmomi tun an ce albustanu jamilun, ta ya zama kenan ya cika. Shin na uku, kowace kalma tana da yanki nata, albustanu daban, jamilu daban, ko a haɗe? Eh, tana da yanki nata. To kaga wannan ya cika ka'idojin nan uku da ya magana. To shine za mu ce albustanu jamilun a nan ya zama mene? Jimla mai amfani. Ma zama ma'ana in muka koma wajen malaman turanci ya zama sentences kenan. Cinna ya cika ka'idojin da ake so, to ya zama sentences. To sai mu duba mu ce ashamsu ɗali'atun, kaga nan shi ma kalmomin biyu ne, ya ma'ana rana ta fito. Kaga shi ma ya cika ka'ida. In ka ce mu mutum rana ya fito, ka ya fahimci abin da kake nufi. Shamma Aliyu waradatan, Aliyu ya shaƙi hure. Ka gani da kace shamma Aliyu waradatan, kaga shi ma ya fahimci abin da kake nufi. To tunna kaga dama ya ce qad tatarakabu min aksara, kaga dama ya ce qad tatarakabu min kalimataini, tana fara daga kalma biyu, shine kamar albustanu jamilun, ash-shamsu tali'atun. Ya ce qad tatarakabu min aksar, tana wuce biyu, shine shamma Aliyu wardatan, kaga ta wuce biyu, ta kai uku kenan. Ka gani? Kuma kowane kalma kaga da iyakacinta. Ma'ana Aliyu ya shaƙi hure, ya shinshini hure, kaga nan ya baka fa'ida. Khatafa Muhammadu zaharata, Muhammadu ya tsinki hure, kaga nan shi ma kalma uku ya bada fa'ida. Khatafa ya tsinka, Muhammadu zaharata ya tsinki hure. Ya ishu as-samaku fil ma'i, ruwa a kifi yana rayuwa a cikin ruwa. To nan ka kalmomin ya wuce uku, ka kalma uku da harafi ɗaya. Ya ishi daban, samaku daban, fi daban, alma'u daban, kaga ya wuce uku. Dama ya ce makar taraka min kalimataini wa qad tataraka min aksar. Yanzu mun gane ya wuce uku. Yakan yaksuru nakhilu fi Misra, ma'ana itacen dabino yana yawaita a ƙasar Misra. Kaga nan ma ya wuce uku. Kaga duk ya bada fa'ida. To ya bada fa'idan abin da ake so a gane. Na farko mun fahimci inda ya dosa.
Na biyu, ma'ana mun in aka fassara kalmar mun ji ya bada ma'ana na farko kenan. Na biyu kuma kowace kalma da iyakacinta. Na uku kuma kalman tana farawa daga kalmomi biyu mun gani, kuma tana wucewa daga kalmomi biyu. Kaga ka'ida ya cika kenan da yake ce mana at-tarkibu allazi yafidu fa'idatu tamma yusamma jumlatul mufida wa yusamma aidan kalam. Jumlan da ake ce mata mai bada fa'ida cikakkiya ana ce mata jumla mai amfani, ana ce mata magana. A jumlatul mufida, jumla mai amfani, qad tatarakkab min kalmataini, in dai jumla mai amfani tana fara daga kalmomi biyu, wa qad tatarakkab min akthar, tana wuce biyu daga nan. Wa kullu kalimatin, malam yace kowace kalma fiya ta'addu juz'an mina, za a ganta da yanki na. Kaga ka'ida ya cika kenan, duk in ka bi misalan gashi nan ka'ida ya cika. To yanzu a gurguje bar mu koma mu li'irabi dan mu gane shi, kuma za mu rika tafiya da ilirabi, za mu dan li'irabi shi zai ƙara bai fito da abin a fili. Na'am. Na'am, malam idan muka koma li'irabi, malam za mu gani ya ce albustanu jamilun, ma'ana gona ta yi kyau. To ka gani albustanu sai ka ce mubtada'un marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhirih. Jamilun sai ka ce mene? Khabar mubtada'un marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhirih. Saboda mene? Kafin mu kai gurin mubtada zaka ga ta zo da alifi da lam. Khabari shine bai zuwa da alifi da lam. Mubtada kuma yana zuwa a farkon jumla ne, khabari kuma yana zuwa yana biye ma mubtada. Kafin mu kai gurin zamu zo zai mana wannan bayanin, amma na faɗi ne saboda ka ji daɗin li'irabi. Haka nan ma zaka zo ash-shamsu sai ka ce mubtada marfu'un bi damma, kaga damman nan ya bayyana, marfu'un bi damma wa alamatu rafihi ka ce dammatu zahira ala akhiri, ga damman nan a bayyane. Aliyatun sai ka ce khabar mubtada marfu'un bi damma wa alamatu rafihi dammatu zahira ala akhiri. Abinda kake nufi a Hausance in ka ce ash-shamsu mubtada marfu'un bi damma, ka ce shi farkon magana ne wanda ya rufu a damma, sai ka ce alamar rafa shi ga damman nan a bayyane. Shi kuma ne ka ce khabaru, sai ka ce cikon labari ne wanda ya mene marfu'i da damma, ga alaman damman nan a bayyane, saboda wannan shine farkon magana, wannan cikon magana. Haka nan sai muka dawo na ƙasa, shamma Aliyu wardata. Shamma sai ka ce fi'il madi mabanin al-fatahi wa alamatu nasbi fatahatu zahira ala akhiri. Aliyu fa'il marfu'un bidamma wa alamatu rafi'i dammatu zahira ala akhiri. Alwardata sai ka ce maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbi fatahatu zahira ala akhiri. Abinda kake nufi anan fi'ili madi, kamar shi ma kafin mu zo gurin fi'ili madi yana zuwa da ƙarshen shi yana zuwa da fataha ne. Fa'ili da'iman zaga shi kuma yana zuwa ƙarshen shi da damma ne. Shi kuma abin da ake ce maf'ulun bihi da'iman zaga yana zuwa da fataha ne. To nan sai ka ce fi'ili madi, abin da ake ne da fi'ili ma aikin da aka yi aka wuce. Tunda mun ce a shamma ne Aliyu ya shaka, kaga ba a ce yana shaka bane, ba a ce shaka, kaga an riga ya shakan ne. To shi yasa bai zama fi'ili madi, kuma da'iman za ga shi da fataha ne. To shine ne ka ce shamma fi'il madi mabani al fata, fi'ili ne na wani aikin da ya wuce ya gina akan mene fata. Kuma dama da'iman fi'ili madi za in dai ka ji an ce fi'ili madi za ka ji an ce mabani ne kuma da fata. Kaga ka ce gin fi'ili aiki ne na wanda ya wuce ya gina akan fata, alaman fata shine za ga fata a ƙarshe. Nan kuma ka ce fa'ili, dama mun san fa'ili ko da yaushe yana zuwa da mene da damma ne. Ka ce fa'ili, abinda ake nufi da fa'ili in ka ji an ce fa'ili shine wanda ya aiki. A riƙa riƙe wa'innan sunayen saboda da su ne zai taimake ka nan gaba. In ka ji an ce fa'ili ana nufin wanda ya aikin. To yanzu wane ne ya shaƙi wannan huran? Aliyu. Kaga Aliyu ya zama mene kenan? Ya zama fa'ili tunda shine yayi shaƙan. To sai ka ce Aliyu, ya ka ce fa'ilin marfu'un bidamma, ma'ana shine aikin yana da ƙarshen shi akwai damma, alaman damman shi da mata zahira ala akiri. Ka gani? To menene ake nufi da mafu'ulun bi? Shi ko mafu'ulun bi abinda ake nufi da shi shine wanda da mai aiki da aiki suka auka ma. Ma'ana idan ka ce wane ya ci abinci, to Kaga da aikin da wanda ya ci abincin sun auka akan wane? Akan cin abinci. To wannan abin da mai aikin da aikin suka dunkula mashi shine ake ce ma maf'ulun bihi. Kaga kaman a nan da kace Aliyu ya shaƙi hure, kaga da Aliyu da shaƙa sun tattara akan menene? Sun tattara akan hure. To shi yasa ake ce ma abin da aka tattara akan shi maf'ulun bihi. Shi ko maf'ulun bihi da'iman zaka gan shi a ƙarken shi fataha ne. To sai ka ce wardata, sai ka ce maf'ulun bihi mansubin wa alamatu nasbi fatahatu zahira ala akhiri. Ma'ana zaka ce shine wanda aiki ya faɗa ma yana tattare da mene? Da fataha. Alaman fatahan shi za ga alamar nasaban shi za ga fataha a ƙarshe. Wannan mun fassara ne don ka ji abin da ake nufi da ilirabin, kuma muna faɗi dalla dalla don ka ji abin da kowanne da sunan shi, saboda shi zai taimake ka nan gaba. Na'am. Haɗafa sai ka ce shi ma fi'il madi mabani alal fatah wa alamat nasbi fatahatu zahira ala akhiri. Muhammadu fa'ilun marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala zaharata maf'ulun bihi mansubun. Kamar yadda kai na shamma shi ma haka yake. Ya ishu shi ko fi'il madari'u marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhiri. As-samaku fa'ilun marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhiri. Fi harfin jarri sai ka ce mabani alal kasri. Alma'i majrurun bi fi wa alamatu jarri kasratu zahira ala akhiri. In kaga dama sai ka ƙara aljari wal majrur al muta'alliqatani fi mahallin nasbi maf'ulun bihi na ya'ishi samakal ma'a. Na'am. Ma'ana abin da ake ni da fi'ili madari'i shine aikin da ake yanzu yanzun nan. Ka gani ya ishi yana rayuwa, kaga an ce yana rayuwa. Shi ko fi'ili madari'i da'iman zaka ce marfu'i ne, ba zaka ce mabani ba. Ina fata an fahimta. Na'am. Yaqsuru an-nakhilu fi Misra. Icen dabino na yawaita a Misra. Kaga yaqsuru sai ka ce fi'il madari'u marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala, saboda an ce yana yi ne, ba an ce yayi ba, ba a ce yayi ba ko. An-nakhil sai ka ce fa'il marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhiri fi harfi jarri mabani ala sukun. Misra kaga mamnu'un min as-sarf, ka gani fi mahallin nasbi ism mamnu'un min as-sarfi. Misra lo maimako ya zama Misri ya kace ism mamnu'un min as-sarfi, ka gani haka za ka yi li'irabin su. To wannan shine ɗan takaita abin da za mu yi karatunmu na yau. Wanda yake da tambaya sai ya yi insha Allah. Naku a musulunci Mika'il Ibrahim Umar Abu Ashra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.